Ya mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka haƙura, Allah ya kawo wani zamani da zaka tsaya wanda nan gaba kawai ka zauna sai dai a zo kana soro da carbinka a hannu, a nemi shawararka, za a yi kaza, za a yi kaza, kai ma ka ba da shawara, domin kai ma ai goga ka san aiki ne. Domin lokacin da ka samu daman ai ka yi wa Kano iya abin da zaka yi. To yanzu tunda ɗanka wanda ka kafa shi ka yadda cewa eh abin da zaka iya ko zai yi ninkin ba ninkin ya zo yana yi, to ba fushi ya kamata a yi ba. Abin da nake kira ga jagorori, musamman shi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yadda da zamani da kaddara. Wato duk lokacin da Allah ya baka dama kai iyayen ka, to wani lokaci ya zo aka samu wani tangal-tangal, to kai da cewa wani yanayi ne ya zo da cewa kai ma kamar yanda kai, to lokacin ka ya zo, ko ya Allah an zo gabar da zaka sike, ko ya Allah ko kuma wa'adinka ne ya zo a siyasance ka haƙura. Amma babban mamaki shine damar da aka samu can, ka duba tarihi a baya da yadda ya taho da irin wanda suka yi mu'amalar siyasa, dattawa, kakanni a wajenmu, daga yadda muke samun tarihi sai muga cewa to ai shi ba a mai masa komai ba.
Honorable Musa Ɗan Zaria, jigo a jam'iyyar APC, musamman tsagin gidan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Da me aka shigo?
To da farko dai ina Allah subhanahu wataala godiya, kuma in yi ba wannan tasha mai albarka kasancewar yadda take faɗi tashi don ganin cewa ta bijiro da abubuwan da zai taimaki al'umma tun daga ƙasa har jiha, ƙaramar hukuma, don ganin an zaƙulo abin da zai taimaki al'umma, don ganin cewa mutane sun amfana ko a siyasance ko a mu'amalance. Wannan abin a yaba kuma wajibi ne mai roƙi Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa matuƙa domin kana yin ƙoƙari.
Amin.
Na farko dai ina mamakin mutane, wato su riƙa karɓar zamani da ƙaddara in ta zo, musamman a wannan harka tamu ta siyasa. Duba da yanayin yadda ni nake alfahari kullum na sha nono ne ainihin daga tsatson shi Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, kasancewar shi mutumin da Allah ya masa baiwa a siyasance wajen ganin cewa ya fitar da ainihin falsafa a siyasance da magana ta hasashe da abubuwa ne yadda ainihin raƙuman ruwa ke kaɗa a siyasance. Wannan dalilin yasa duk abin da ya zo da shi mu mu ɗaukan shi sabo ne. Amma abin da nake kira ga jagorori, musamman shi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yadda da zamani da kaddara. Wato duk lokacin da Allah ya baka dama kai iyayen ka, to wani lokaci ya zo aka samu wani tangal-tangal, to kai da cewa wani yanayi ne ya zo da cewa kai ma kamar yanda kai, to lokacin ka ya zo, ko ya Allah an zo gabar da zaka sike, ko ya Allah ko kuma wa'adinka ne ya zo a siyasance ka haƙura. Amma babban mamaki shine damar da aka samu can, ka duba tarihi a baya da yadda ya taho da irin wanda suka yi mu'amalar siyasa, dattawa, kakanni a wajenmu, daga yadda muke samun tarihi sai muga cewa to ai shi ba a mai masa komai ba. Domin abin duk da ake kira a baya ana kiran butulci butulci, to sai ga shi a wannan zamanin da aka keto. Na farko shi mulki shi yake bawa, Allah ne yake bawa mutum, mutum kuma ya zama sila. To amma abin da a gane a wannan gwamnati mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnati ne wacce a yanzu ɗin nan ko kana cikin tsarinsa ko baka tsarinsa, inda kana so ka yi wa kanka adalci kuma ka taimaki al'umma, za ka yi ba masa matuƙa ka yadda cewa mutumin nan ya zo da ainihin ɓangare daban-daban don ya taimaki al'umma. Wannan da yasa duk wani kafa da wani yanayi da ya ga cewa yinsa zai zame wa al'umma amfani, musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki don ganin sun zaɓe shi, to ya sauke wannan nauyin. Wannan dalilin yasa mutane ake ganin cewa wani yanayi ya zo a korar siyasa yanzu, wasu wanda ba su fahimci menene siyasa take ba suke kiran cewa an yi butulci ko ya yi wa Madugu wani abu da bai kamata ba, kuma wanda ba haka ba ne. Domin a lokacin da aka zaɓe shi, shi aka zaɓa a mazaunin shi na gwamna, shi ya rantse da Alƙur'ani yadda zai wa kowa adalci, da wanda yake sallah, da wanda yake jam'iyyarsa, da wanda ma baya jam'iyyarsa, da wanda ma baya sallah. To duk wannan abu ya nuna cewa in aka yi masa adalci za a bashi dama ya aiki shekara 4 ne. Ko fatan mu da burin mu in ya gama shekara 4 ne ya ƙara shekara 4, domin abubuwa na cimma buri da za a amfana a rayuwa jihar Kano a ɗaga darajarta ya ɗau layi kuma yana yi, wajibi ne kai ba masa.
Ba ka ganin wasu za su ce abin da shi Kwankwason yayi yana kan gaskiya, la'akari da cewa shi ya kai gwauro ya kai mari har wannan gwamnati ta tabbata, wanda ku kuka dinga yaƙarsa a baya?
To ai a lokacin da ake wani abu, abinda mutane ba sa gane shi, ni kamar ni ai a jam'iyyar APC nake, kuma na so a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo su suke jagoranta wannan gwamnati. To amma mu na musulmi da Allah, duk nasarorin da ba mutum daga kotu ta farko tribunal har aka tafi appeal, aka tafi Supreme Court, da muka karɓi kaddara muka yadda cewa Allah ne bai bamu ba. Ai kaga da adawa a farko matasan yanzu akwai wani abu da ake ɗauki harkan bal ɗin nan. Shin dan ina Manchester ina professionally a ciki, na bar Manchester na tafi Arsenal dan bal, na zo ga raga ina gani ga club din nake a sai kici. To in aka zo aka haɗu dai a jam'iyyar da ake ko a na iri, fatan da burin ake nasarar da ake nema ta tabbata, shine dalilai. Amma in mutane ba su yi wa gwamna, ainihin mai girma gwamna adalci ba, suna ganin cewa wai amma to shi ma dugun ya zo ya faɗa wa mutane cewa irin alfanun da yi, wato gwamnatin dama shi ya so a yi wa, ba al'umma za a yi wa ba. Inda da adalci.
Tunda duk abin da ake nema a gwamnatance ana yi, sai mai girma gwamna ya ce a alhamdulillah, shi tsohon gwamna kenan, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya ce alhamdulillah, na gina wani abu da al'umma suka amfana, kuma haka daman nake so, domin ni a baya Allah bai bani dama in yi ba, to ga wannan ɗanawa ya zo ya yi, to alhamdulillah, san barka. A me yasa daga gidajen iyayen in suka ba mu tarbiyya, in muka fito ake gode masa, ake saka masa albarka? To da ya yadda a siyasa haka, ba buƙatar kansa ba ko buƙatar wanda yake so a yi da shi, to da sai ya zauna lafiya. Amma duk wanda ka ji yayi wani hasashe, kallon mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi a wani siffa daban, ba a siffan da aka kawo abin da za a taimaki al'umma ba.
Wace siffa kenan?
Siffan ita ce ta iya yiwuwa so yake ga mai girma gwamna wanda muka yi zargi a baya, tsoho Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya zama remote control ne shi mai girma gwamna. To daga ƙarshe, tunda mai girma gwamna Allah ya sada shi da basira da tunanin cewa mutane suka al'umma, a yanzu aka zo wata gaba da a yanzu ne yadda yawa al'ummar jihar Kano aiki kuma yake saboda wajibi ne ka yaba masa, kuma baka da wani hurumi da zaka tuhume shi ka ce yayi ba daidai, domin siyasa ake yi.
Yanzu dai kana so ka ce shi madugun Kwankwasiya ya rungumi kaddara kenan, ya haƙura da wannan faɗa.
To ai ko in bashi shawara ko ka in bashi shawara, ai zamani ya bashi shawara. Domin ni a matsayin da yake kaka uba a wajena, domin menene, duk mutumin da yake da shekaru irin nashi ni uba ne a wajena, ina girmama shi. Da tun farko ma ya yarda da shawara ko kuma zan iya bashi shawara, abinda zan ce, ya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka haƙura, Allah ya kawo wani zamani da zaka tsaya wanda nan gaba kawai ka zauna sai dai a zo kana soro da carbinka a hannu, a nemi shawararka, za a yi kaza, za a yi kaza, kai ma ka ba da shawara, domin kai ma ai goga ka san aiki ne. Domin lokacin da ka samu daman ai ka yi wa Kano iya abin da zaka yi. To yanzu tunda ɗanka wanda ka kafa shi ka yadda cewa eh abin da zaka iya ko zai yi ninkin ba ninkin ya zo yana yi, to ba fushi ya kamata a yi ba, sai a yi haƙuri a taya shi da addu'a. Yanda ya ɗauki ragaman cewa zai gudanar da wani abu, to Allah ya bashi damar sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, sai Allah ya taimake ka kai ma ya zama ko a 'ya'yanka ko a wani wanda ka gaba sai ya zama wani abu.